بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبي الفاطمة سيدنا محمد رمز بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma iyalin Annabi Muhammadu, masu girma masoya Annabi Muhammadu, da masu girma 'yan wannan da'ira da sauran mahadarta maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar yadda na ji ana gabatarwa, a wannan taro an tara shi ne domin murnar ta ɗan uwa, wato samun ƙarin aure da ya yi. In za mu fassara shi zuwa istilahin addini, to wannan taro walima ce wadda aka yi ta akan tsarin walima. Walima kenan bayan tarewa. Kamata ya ce Hausawa su ringa mai da bikinsu kwana ɗaya bayan tarewa, shine zai cika tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To akwai abin da na ɓoye ban gaya wa masu taron ba, walimar biki kuma maulidin Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam. Kun san mu an ba mu dama a ƙarƙashin Annabin Rahma, aiki ɗaya sai niyoyi da yawa su hau kansa kawai shi kenan. Wanda bai sani ba bai sani ba. Wata rana Manzala ya zo wucewa sai ya ga wani yana ƙoƙarin huɗu taga, sai ce, wane kai kuma yasa kake so ka hudo tagan nan? Sai ce, ya Rasulullah, ina sai in gaske. Ce, kash, dama cewa kai kana huda tagan nan dan ka jiyo kiran sallah. Shikenan. Ka gani in ka huda tagar dai ai hasken zai zo, ko ba ga ba ne? To idan ya zama huda tagar kawai niyyar ka kawai dan ka ga haske ne, shikenan, hijratuka ila ma hajarta ilai. Amma idan da aniyar ka cewa kai bara in huda dan in jiyo kiran sallah, to fa duk sakan alada take wannan tagar. Saboda haka wannan maulidi, a wannan biki, a wannan taro ya zama walima Mala Adam mai nasara kuma maulidin Sayyida Fatimatu Zahra.
Kwarai kuwa, wannan haka yake.
Ko ba haka bane?
Haka yake siri wallahi.
Walima kuma maulidin Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam.
Allah cika muradi shi. Wallahi haka yake.
Sadaka kamo biyu kai.
Allah cika muradi.
Kuma za mu ta maka addu'a Allah ya baka albarka irin wadda ya ara ma Imamu Ali da Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salatu wassalam. To duk da dai ba ba daɗewa zan yi ba, a'a, ba su ai can ne stage ɗin.
Ku da ya kamata ku kallo nan. To ku kalli gaba.
Duk da dai ba daɗewa zan yi ba, na yi muku guziri. Ni kun san duk wanda yake tare da ni so nake in ji yana tsalle, so nake a san shi sama da ni wallahi. To na yi muku wata gayauna a da'irar maulidin Sayyida Fadima, ni ba zan ce komai a cikin nan ba. Na to muku da ɗan uwa Saidima Nura Brigade daga Brigade to, wanda shi zan gutsuran masa lokaci na domin ya tattauna al'amarin Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. To idan an zo walima akan so a tattauna aure. Wala Allah za su ji ni ba yadda suka saba jina ba, ko ba haka bane? Me aure? Wato sanin aure yana daga cikin shika-shikan soyayyar Annabi Muhammad. In baka sani baka sani, ƙwarai da gaske. Akwai abin da Bature yake kira da reproductive system na mutum, an sa shi a cikin aure. Sannan Annabi ya ce ku yi aure, tazawwadul wudud alwulud, ko alwudud alwulud, ko dan zan yi amfani da yawan ku. Amma Annabi ba zai yi amfani, ba zai yi alfahari da yawan kwashe-kwashe ba. Sadaka potentials ɗin da za a samu a cikin aure shi zai ba wa manzan Allah yawan mutanen da ya kamata ya fahari da su. Potential da za a samu a cikin aure shi zai zamar da good governance. Potential da za a samu a cikin aure shi zai bayar da good leaders.
Potential da za a samu a cikin aure shi zai ba da ɗan siyasa, kansila, shugaban ƙasa, mai unguwa, dagaci, hakimi, komai mai kyau. Amma idan ginshiƙin aure ya zauna lafiya. Duk lokacin da kamfani ya zo yin production, idan ya zama injin kamfanin is corrupted, saboda haka production ma zai zama mai corrupted. Wannan shine ka'ida. To mai manzan Allah ya tsara mana ko? Kun san muna da shugaban da sa takalmi ma sai da ya koya mana yadda za yi. La ilaha illallah. Ka kira ni in kalle ka ma sai da annabi ya ce ga yadda za a yi. Wala Allah ne in ka kira wani na kalle ka na haɗa ma da murmushi, to na fi ka kenan. Annabi ya ce ka fesa murmushin lada 10. Ai sallama salamu alaikum 10 ko? Salamu alaikum wa rahmatullah 20. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu 30. To a bisa ka'idar annabi sai ce in kai mai fara sallama ka zo yi biyu ka ban mai ɗaya. Kai ka wuce da 20 shi ya samu 30. Ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma ya ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Komai sai da aka tsara mana. Ka san annabi ya ce saka farin ciki a cikin zukatan bayi ma sadaka ne. Na taba zuwa na yi lecture wajen wasu mata, na ce ni ban zo nan in ce ku yi salati ba. Wannan rikicin da kuke ciki na gidajen auren ku kawai in cire shi in sa muku farin ciki, gobe wata ta shiga gidan mijinta ko lafiya lau, to shi kenan. Sada in kika cika wannan layin kin cika sharaɗin sai da Fadima, ke ɗariƙa ki ta cika. To idan kika cika lazumi kuma miji ba a zauna lafiya ba, na ruwan Allah da lazuminki, ba ruwan Allah da lazuminki, ba ruwan Allah da maulidinki, ba ruwan Allah da first abinda Allah annabi ya ce da sai da Fadima, ya Fadima ki ji da kyau, ba komai bayan yardar Allah da ta miji. Shi fa babanta ne annabi Muhammadu, bai ce da tasa yardar ba. Wato da a ce muna kwaikwayon aure da zamantakewa daga annabi da kaga fashion. Ka san kullum ni ina jin tausayin Bahaushe, wallahi maleji yake yi, wallahi maleji yake yi, kuma wallahi malejin ma ya ɗau zafi. To ya ayyuhal ladzina amanu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran. Kai ina qur'anin nan mai dan yaron qur'anin nan mai kafa, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiban. Allah ya ce ina son in gwada muku gwaninta, ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halicci matar ran guda ɗaya daga gare, ya zare haƙarƙarin ƙirshinsa na hagu ya halitta mai Hawwa'u. Daga cikin Adamu da Hawwa'u yau muka cika duniya wajen 7 point something billion daga cikin mutum biyu. Ko anan ya isa ka ce da Allah Allahu.
Allahu Akbar. Girma.
Ko yana ganinta sai ya kai mata dumfara, sai mala'iku suka ce ma kul, sai ka ba da maharinta. Ya ce mai maharin? Suka ce salati 20. Dukkanmu salati aka bayar wajen ɗaurin auren babanmu. To idan muka ji wannan, ba nan nake son in tsaya ba, saboda minti 20 kaɗai nake son in ce in ba ma Nura. Ina nake son in je? Me ake nufi da aure? Me manufarsa? Me yasa ake yin sa? Ya ake a yi shi a ji daɗi? Ko? To, ka san shi a gurin Bahaushe ko? Akwai zo mu zauna zo mu saba. Ni kuma ban yarda da shi ba. Kwata-kwata ban yarda da zo a zauna zo a saba ba, ka ji ni da kyau. Ban yarda ba. Wannan ai salon zalunci ne. Ban yarda da zo a zauna zo a saba ba. Kawai zo a zauna zo a yi ta zaman lafiya, shi ne yarda da shi. Ban yarda da wannan equation ɗin ba. Me Allah yake nufi da mu da ya ce mai aure a cikin Alƙur'ani ko?
Shehu ya ce fatuguni ka an dostore khurdin wa kadilin wa tuguni ka an junin ya rumu mahala. Walau muni at-tazwij ma kana abidan. Walau muni at-tazwij ma kana abidan. Da annabi ya hana aure da bai zama ibada ba. Ko ba ga wani ba? To me Allah ya ce? Shi ma Allah cewa ya mu zo mu zauna mu yi zaman haƙuri, kai ban yarda ba fa. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ba li zaman haƙuri ba. Ban yarda ba. Litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa da ita. Waja'ala bainakum, Allah ma ya ce ku yi I love you. Eh mana.
Ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara lafiya.
Waja'ala bainakum mawaddatan, soyayya wa rahama da jin kai. Sai ka ga ba mawadda ba soyayya a gidan Hausawa. Why? We have to ask ourselves. Babu. Wallahi zaman ‘ya'yana nake, astaghfirullah, kai fault F9, kai ban yadda ba. Wallahi zaman haƙuri kurin nake, zaman ‘ya'yana nake. Gani an ce ta zama symbol of school na mijinta, tana cewa wai zaman haƙuri. Ko? Allah ya ce yana daga ayoyinsa ya halitta muku matanku daga kanku. Min anfusikum ko? Waja'ala litaskunu ilayha, dan ku sami natsuwa da ita. Idan farkon aikin wadda za a aura a samu natsuwa da ita, to tana da buƙatar ta san me za ta yi a sami natsuwa da ita. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To bara in wuce nan. Ai an ji dalilin aure ko? Dalilin zo a zauna zo a saba ne?
A'a.
Dalilin zo a yi zaman haƙuri ne? Dalilin a sami natsuwa a yi me?
A yi soyayya.
A yi soyayya. Gasan shi Bahaushe da yake kawai so yake mai da kansa ɗan ƙauye. Idan an yi tsere a gidan annabi, kai waye? Kai waye kai? Wata ran ya shigo, na Aisha tana ƙaraman nan ta yi tsalle ta ɗafa wuyan shi. Yaya ta ce tsere kawai za mu ce to labas. Annabi Muhammad bai ce ke babanki ma nan yake cire takalmi ba. Ko ya faɗa? To labas. Cire rawani aka ɗaura a ciki. Eh mana. Ta ce to on your marks. Misali ko? On your marks. Get set. Go. Aba manzala ya riga ta tabawa. Ko? Ah, wallahi ban yadda ba, an mun wayo. Ce to shikenan a sake. Aka sake. Oh, on your marks, get set, go, ya riga ta tabawa. Ta ce to wallahi na ukun nan ka bari, misali duk nake ina ba da ma'anar hadisin. Na ukun nan zan tafi sai ka ji na ce ɗiɗi sai ka taho. Ko ba ga ba ne ba? Ta tafi sai da ta kusa tabawa sai ta ce ɗiɗi daga inda yake da ya saki hannun. Zir sai ya riga ta tabawa Annabi Muhammad. In an yi wannan gidan annabi kai waye? Ko yanzu kun fara jin wata sabuwar iska wadda babu a gidajen? Gaskiya ban yadda ba. Gaskiya akwai sake. Na so a ce na taɓa magana jealousy. Kun san me yake nufi da jealousy? Kishi. Wanda shine ya fi kayar da matanmu a yanzu. Ko? Kishin kuma na shirme, ba wanda aka ce kar ta yi kishin mijinta. Amma the way of implementation din ne yake zama corrupted. Ko? Yadda za a yi a tabbatar da kishin. Wata ta taɓa zuwa min, wallahi baya dawowa. Ai addu'a, na ce ba za a yi ba. Ai ke ce addu'ar. Na ce wallahi ke ce. Kun san me na ce? Na ce gobe in ya zo ya ganki a bakin gate. Kin yi haka. Ji ya ga ce lafiyar ce, wallahi kusur kusur nake ji a cikin gidan nan. Na rasa ko me yake dawo. Shi sa da da na tsaya ko ka kama kana. Duk sai kin ce masa me yasa baka da wuri ba? In aka yi kwana 3 zaki ga ya dawo duk inda kike.
Gaskiya ne.
Zai ce kai na ba 'yan mutane fa. Ba a yin abu da ƙarfi da yaji. Manufar aure shine sukun ko? Minti nawa na ci? Abin bashin lakcan nan. Manufar aure shine sukun da mahabba ko?
To fa ban zo yi wa Bahaushe fashin bakin me so ba, me kuma yayya. Subhanallah. Ka mu Hausa iya so ɗin kawai muka iya, ba mu iya yayya ɗin ba. Ba a iya yayya ɗin ba, sai dai kawai ka barta a wajen su Laila. Su Laila sun more ma wallahi. To wa ya kamata a aura a matsayinka na namiji? Wa ya kamata ki aura a matsayinki na mace? Another point of challenge. Shi sa ake missing, ba a haɗuwa daidai, saboda an bar wata ka'ida ta manzo Allah ta mukafa'a. Ko mukafa'a, ƙwarya ta bi ƙwarya, an bar ta. Ba ana nufin wai mai kuɗi, a'a, akwai wasu abubuwa da ya kamata a san su, ba a sanin su, kawai sai a tafka a yaba. Shi kuma Allah ya ce abin a rai yake, shi aure rai ne. Idan ba a kai top na satisfaction of desire ba, to an samu matsala. Shi sa Annabi ya hana a yi coge a cikinsa, ya hana a ƙara gashi, ya hana a yi ciko, ya hana a yi kaza, saboda aure ne. Wani ya je neman aure, ya ce za a ce ka ga abin da ya ja hankalinka zuwa gare ta, ya ce ci koma koma ka je ka ga abin da ya ja hankalinka zuwa gare ta. Shi sa Annabi ya hana a ƙara gashi. In kika zuro gashi, shi gashi yake so, radda ya zo ya ga kanki gwagi, to tashin hankali ya zo, shikenan kin fita daga ransa abadan. In Annabi ne yake koya mana nan, mu suwaye? Na fitar da wasu equations, ina ji sun kai shida, da ke da Turanci ne, ina wani program ko farko searching, sannan na biyu choosing, sannan na uku processing, sannan na huɗu balancing, sannan na biyar finishing. Akwai abin da na manta, amma idan ka tsallake ɗaya da a'a, babu shi, babu shi. Searching, choosing, processing, ko balancing, finishing. Akwai ɗaya na manta ɗaya. In ka wuce ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, to ka tashi daga aiki. Annabi ya ba mu guidelines wa ya kamata mu aura ko? Ya ce ana auren mace ko don kyanta, ko don nasabarta, don dukiyarta, ko don addininta. Sai Annabi ya ce to alaika bi zati dini taribat yadaka. Whereas in a meantime mun bar abin da Annabi ya samu mun tafi wani guri, ta ina za mu ga daidai? Baya nufin Annabi ka auri mummuna, mai kyau ta zama mai addini. To shi kansa na taɓa tambayar wasu, na ce me mata ne, na ce me kuna nufin me Annabi ke nufi da zatin dini? Wadda ta haddace Ƙur'ani? Wadda ta haddace hadisai? Wadda ta haddace ƙawa'idi? Wace ce zatin dini? Wadda ta yadda za ta yi aure ta yi implementing ɗinsa a ƙa'ida Muhammadiyya. Za ta haddace hadisi amma ba za ta iya wannan aikin ba na kallon miji a matsayin alƙibla. To ba ita ce za ta dini. Almar'atu saliha ita ce wadda idan mijinta ya kalli fuskar ta zai ji farin ciki. Haka Annabi ya ce. Abinda kwa za ta tattara mijinta duk kallo ɗaya ya ji farin ciki yana da yawa. It's a very wide angle. Ko daga iyanan ba da gudu nake yi. Kun san muna da lam'o'i ko? Wa ya kamata ki aura a matsayinki na mace? Iza ataitukum man tardawna dinahu. Sai Annabi ce wa amanatahu fa zawwijuhu. Ba mai kuɗi ba, ba mai mota ba. Da aka auri mai kuɗi mai mota an tsallaka? Idan wanda ya zo neman yarku kuka yadda da addininsa da amanarsa ku bashi. Me yasa Annabi bai ce addini kawai ba? Saboda amana za a ɗauke ki a ba da shi.
Ko yana da addinin, in bai da amana, to an tashi hankali. Kun ji wayannan biyun? Mu mu zaɓi zatin dini, su su zaɓi me? Addini da amana. Kun san mun kauce? To saboda haka lallai area mu ba za ta kamo tashar daidai ba. Kin auri miji, baki san wani step yake bi a saki ba. Daga kin bata masa ya ce tafi gidan ubanki, na sake ki sake 1000. Kowa ya ce haka ake yi? Wa ya ce haka ake yi? Eh, at-talaqu. To daga biyun nan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Shikenan kurin talaq na sunna. To ba mu zo zaman gida ba, ko ba mu zo ɗauko farantin abinci ba. Ba ga kamun abincin nan, to ba gazar ba gazar ya kace wani abu da muke siya wai shi bar gazal buhun riɗi. Symbol of attraction na ɗan adam a jikin mace yake. Symbol of attraction na kaza a jikin namiji yake. Shi sa zaka ga namijin ya fi macen kyau. Eh, zakara ya fi kaza kyau. Ko ba haka bane? Ya fi ta iya tafiyar takama, ka lura sosai. In zakara ya taho gurin kaza, ka ga yadda yake yi. Mu ɗaukan kes ɗin to the talotalo kes ko to the ɗawisu. Ka kalli da ɗawisu yake wata takama in ya gama ta shi. Ya ware adan, ya yi wani kyau. Saboda symbol of attraction a cikin jinsin ɗawisu a jikin namiji yake. Whereas symbol of attraction a cikin ɗan adam a jikin mace yake. Baki yi wani komai na symbol of attraction ba. Sannan lalle, lalle mata ku koma kan lalle. Wannan kundumin da ake cewa ana neman, in ba ku koma cikinsa ba, ba za ku zauna lafiya ba. Ita ce maganar gaskiya. Da kun san amfanin lalle, da ba ku tafi neman magani ba. Za ka yi ta jin matsaloli. To yana cikin barin amfani da lalle da mata suka yi. Na je da gudu ko? Eh, to duk ba mu zo guraren ba. Saboda haka zan tsaya a cikin abin da Malam Nura zai dan bi mana gidan na na Fadima mu jiya ake I love you tsakanin tarbiyya Muhammadiyya. Eh mana, namijin tarbiyyar annabi ko ba ma tarbiyyar annabi ba ko? Addabani man addabahu rabbahu. Eh mana, a wani gurin ma ya ce tare aka ba mu wallahi. Eh, tunda tare muke tun daga Rabbul Izzati, in ji imami, in ji annabi, da ni da alhaka muke tun daga Rabbul Arbabi. Ko? To in ba alin ba waye zai auri Fadima? Ha ba malam, ai ba sa'a a cikin sauran duka. Wannan fa Muhammadu ne. Wa zai bi kuma? Kai ruhin annabi wa zai bi? To shi kansa imamin bayan wafati hidima ya koma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Abini bashi ba lokaci. Wannan lecture seminar ce mai kyau. Ko dai ku ganta a online, ko kuma Malam Saini mu san yadda za a yi a shirya ta. Muna magana da wasu mutane na daga Lagos. Ina son a tsara saboda wala bani jin daɗin irin abubuwan da nake gani a cikin gidajenmu. Abin baya mana daɗi. Ku sani, uwa ce tasirin duk wani yaro na gari. Ita kuma tasirin ta mijinta. Duk wanda kuka ji ya girma, baba shi ce hadda ni. Sarkin Sham, in ta kai shi wani guri, ba zai mulki duniya ba wadaran haihuwarsa.
Kwarai da gaske.
Bai je ba?
Ya je. Kwarai da gaske.
Uwa ce take drawing ɗin ɗanta mai zai zama. Saboda haka akwai ƙalubale a gurin ku mata da yawa. Ya kamata a ce na samu damar warware muku wannan abin. Saboda muna son mu ga gwaraza. Challenge ɗin da musulunci zai shiga na shekaru masu zuwa ya fi wanda muke ciki. Ya kamata a samar da waɗanda za su kare wannan challenge ɗin. Zan ba ku labari. Sunan labarin Once Upon a Time in South Africa. Ya sunan labarin? Once Upon a Time in South Africa.
Ni ne dai na yi karatu online a wata makaranta a South Africa. Da na tashi yin project, sai na yi wani project wai shi Western Mission Against Islam. So that when I submitted it, sai aka ce wannan abin ya yi ƙayace kawai, sai aka gayyace ni to Cape Town. Na yi delivery a gaske. An fahimta? Daga nan sai Yugoslavia, daga nan sai Albania. Na gama lecture na Albania, na fito, sai wani Bayahuda yake tare ni, ba kai ne wani ba? Ya ba da data ta duka. Sai na san na shiga tashin hankali, dan na warware kullun duk Bayahudan da yake duniya da manufarsa akan musulunci. Da kaina na gudu, na bata portal ɗin, na lalata website ɗin, na sanja layin duka, na ɓuya, saboda na san sai sun cin mun. Ni kuma tunanin ban gama sawa mutane shi ba. Saboda haka lallai yana da kyau uwaye ku gane cewa 'ya'yanku suna bin asar. Duk yadda namiji ya kai da san ai tarbiyya, in matar ba ta da shi ba za a yi ba wallahi. Amma ko awa nawa kake zaune da mijin? Yanzu duk 'ya'yan kun nan masoya annabin nan, ko suna so 'ya'yan ko ba su so, da san annabi za su tashi. Eh, saboda shi ne mensol ɗin mahaifansu. Sadaka Allah ya gyara mana. Allah ka yo showers na farin ciki gidajen aure, ka koya musu yadda ake soyayya. Annabi yana yin wanka da matar shi so nawa?
Shigo ciki.
Eh, a wasu ba zai aji ba muka kai annabi tudu ba. Suna cin abinci ko zai tafi masallaci ma sai ya ajiye mata kubla ko har da hug. Ai ba haushe da Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.